إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Karatunmu na littafin Al-Lu'lu' wal Marjan na Sheikh Abdul Baqi, za mu tashi hadisi na 50 ba? Babu na 36. Babu bayani kawai imani billahi ta'ala afdalul a'mal. Babin da zai karantar da mu cewa imani da Allah maɗaukin sarki shine mafi ƙololuwan ayyuka. Kai imani da Allah a duk ayyuka babu abin da ya kai shi daraja. Al-imani billah. To amma malamai suka ce, to me ya faru kuma aka ce babu kaunul imani billahi afdalul a'mal? Babin imani da Allah kuma ya zama mafi daraja, mafi ƙololuwan ayyuka. Kaga al-imani, imani a itiqadi ne. Imani da Allah ya kudure wani abu ne a cikin zuciya. To kuma ya za a ce kuma ya zama mafi ƙololuwan aiki? Wanda aiki kaga asali muka ji an ce aiki, mun san wani abu ne da ya shafi aljawari, ya shafi gabbai. To me ya kawo kuma a ce al-i'tiqad kuma ya zama aiki? Sai malamai suka ce a dukkan jikin ɗan adam dama muna da abubuwa guda uku. Yanzu akwai amalul qulub, akwai i'tiqadatul qulub, akwai aqwalul qulub. Zuciya tana da abin da take kudirewa, kuma tana da ayyukan da ita ma take yi, kuma sannan tana da abubuwa da take faɗi. Mun gane? Haka zuciya tana da shi, gabbai ma suna da shi, haka baki shi ma yana da shi. Kowanne a jikinsu ya haɗa guda uku. Akwai aqwal, akwai amal, akwai i'tiqadat. Yadda zuciya take kudire abu, kuma akwai aikin da take yi. An gane? Tana da akwai ayyukan da take yi. Zuciyarka tana da ayyukan da take yi. Bayan abu da ta kudire akwai ayyuka da take yi. To wannan ayyukan imani da Allah din, shi a cikin zuciyar ko da bayan ta kudire Allah, akwai wani abu da take na ayyuka wanda take yi a kudirewa da ta yi wa Allah din. Misali, yanzu tawakkali, kaga abu ne wanda zuciya ta kudire shi. Alkhawf wani abu ne da zuciya ta kudire shi. Yanzu tsoro kudirin zuci ne, amma kuma in ka kula wani abu ne kamar na aiki. Shi yasa ma idan ka tsorata, zuciyarka za ta na bugawa. Yanzu a bugawa da take kaga ba wani kaga aiki take yi. Yasa Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Allah madaukakin sarki yake cewa ka ɗaura hannunka akan kirjinka. Ka gani? Ka ɗaura hannunka akan kirjinka. Dan zuciya Annabi Musa lokacin da ya je ga wannan bishiyar ta kama da wuta, zuciya Annabi Musa ta fara bugawa ne. Shi yasa Annabi Ibrahim ma malamai suka ce saboda zuciyar tsoron Allahnsa, idan yana tsaye zuciyar shi tana ɗaga rigarsa saboda zunzurutun tsoron Allah. Da haka idan ka tsorata ai zuciyarka na bugawa ba, kaga kenan a bayan kudiri ma kenan zuciya tana yin aiki. To shi yasa ne yake cewa af a'mali nan billahi ta'ala afdalul a'mal. Da ko bayan ta yi kudiri ma zuciya tana yin aiki. Allah ya sa mun gane. Hadisi na 50. Hadisi Abi Huraira anna Rasulullahi su'ila. Hadisin Abi Huraira yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi, ayyul amali afdal? Aka ce, ya manzan Allah, wai wani aiki ne fi falala ne? Faqala Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce, imanin billahi wa rasuli. Manzala sai ce aikin da ya falala shine kai imani da Allah madaukin sarki kuma kai imani dan aikin Allah. Qila thumma maza? Shi mai tambayin sai yake cewa, ya manzan Allah, daga nan kuma sai menene a mafi daraja, mafi ƙololuwan ayyuka bayan imani da Allah, to me yake bin sa a baya? Annabi sai ya ce aljihadu fi sabilillah, gwagwarmaya domin tafarkin Allah, gwagwarmaya domin tabbatar da addinin Allah, gwagwarmaya a cikin tafarkin Allah. Ƙila summa maza? Sai shi mai tambayin cewa, ya manzo Allah, to daga nan kuma sai menene? Qala, Annabi sai ya ce hajjun mabrur, aikin hajji kubutacce, aikin hajji kubutacce da babu sabo a cikinsa. Bukhari ya kawo wannan hadisin babu annal imani huwa al-amal. Shi babin da wannan babin da yake nan babin Muslim ne. Kamar da masani Abdul Baqi ya ɗauki abwab na Muslim amma ruwayat na Bukhari. Babin da yake cikin Bukhari shine annal imani huwa al-amal. Bukhari cewa yayi ma imani fa shine aiki. Bayan i'tiqadat, abin da yake tabbatar da imani shine bayan ka ƙudura ga aikinka ya tabbatar da abin da ka ƙudura a cikin zuciyarka. An gane? Har ma ya kawo ayar da Allah madaukakin sarki yake cewa wa tilkal jannatu allati uristumuha bima kuntum ta'malun. Allah ya ce waccan aljannar da kuka gaje ta saboda abin da kuka kasance kuna aikatawa. Wasu sai suka ce ta'maluna nan shine qaulu la ilaha illallah. Haka wasu malaman tafsiri suka.
Malaman hadisi kenan kun gaji wannan aljanna ne saboda wanda kasance kuna furtawa na la ilaha illallah. Kaga kenan in dai aka ce la ilaha imanin billahi ne, amma ga sai Allah ya ce ma kuntum ta'malun, saboda abin da kasance kuna aikatawa na aiki. Kenan imani shine kai aiki din, ba wai kudurin zuci kaɗai ba. To malamai suka ce to ya zami da abin da ya faru da mutumin da yake cikin qaumu Fir'aun, wa rajulun min ali Fir'aun yaktumu imanahu ataqtulu rajulan an yaqula rabbi Allah. Bai taba baya sa bai yi sallah bai kuma, amma ya kuduri imaninsa a zuciyarsa. Man da manzo Allah yake cewa in za a kwatanta imaninsa a cikin sahabbai, wanda za a ce imaninsa yayi kusa da shi shine imanin Abubakar Siddiq. Kaga shi a can babu aiki, Abubakar Siddiq kuma akwai aiki. Sai malamai suka ce wancan sharru man qabla ne. Kenan idan ka yi imani, haka nan wuri ya ce dole sai an samu aiki ya biyo baya. Imani kai da kudirewan bai wadatar da mutum har sai an samu aiki. Shi yasa Allah yake cewa ba za ka shiga aljanna ne bima kuntum ta'malun, bayan kun yi imani to ku yi aiki. Allah sai yake cewa fa rabbika lanas'alannahum ajma'in. Allah ya ce na rantsi, ina rantsuwa da Ubangijinka ya Muhammad, wallahi sai na tambaye su gaba ɗaya amma kanu ya'malun. Allah ya ce game da abin da suka kasance suna aikatawa. Allah ya ce sai an tambaye mu. Kaga kenan ko da kana da imani sai aikinka ya biyo baya sannan za ka samu shiga gidan aljanna, kuma za a tambaye ka kan aikin da ka yi. Sannan a Safat aya ta 61 Allah ya ce li mithli hadha falyamal amilun. Allah ya ce domin irin wannan to masu aiki su yi aiki, saboda aljannar da ake so ku shiga to fa ku yi aiki, aiki tukuru domin gidan neman gidan aljanna. To sai malamai suka ce wannan hadisin yana nuna mana cewa ala anna al-i'tiqadu wan nutqu min jumlatil a'mal, ka kudire imani a cikin zuciyarka, kuma sannan ka yi aiki, sannan ka furta, duka imani. Kenan sai ka ce imanin ɗan adam bai cika sai ya cika sharuɗa guda uku: al-i'tiqadu fil qalbi, zuciyar shi ta kudire abin 100%, sannan a samu an-nutqu bil lisan, ya furta da bakinsa, sannan kuma a samu al'amalu bil jawari, a samu ayyuka da gabansa. Shi yasa kowanne hadisi guda manzo Allah ya hada su. Manzo Allah yake cewa an tashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Wannan ash-shahada shine ne an-nutqu bil lisan wa i'tiqadu fil qalbi. Sannan wa tuqimus salah, kaga aiki da gabbai ya zo. Wa tutiyaz zakata, aiki da gabbai ya zo. Wa tusuma Ramadan, aiki da gabbai ya zo. Wa tahujjar, aiki da gabbai ya zo. Idan aka ce ka shaida shine ka riƙe a cikin zuciyarka. A wata bara manzo Allah yake cewa qulu la ilaha illallah. A shaidawa shine sai kun furta kun ce la ilaha illallah. Kenan bayan ka kudure ma sai ka furta. To kenan dole kafin imanin ka ya cika sai ka cika sharuɗan da zuciyarka ta kudure, harshen ka ya furta, aikin ka gaban ka sun yi aiki, sannan ne fa imanin ka yake cika lafiyayyen imani. Amma ko ka yarda Allah ɗaya ne, annabi dan aikin Allah ne, ka furta da baki ba ka aiki, malamai suka ce imanin ka ba zai amfane ka ba. Idan kana aikin kuma gashi kana sallah, kana azumi da mutane, kana aikin haji, amma baka kudire a cikin zuciyarka ba, ka furta a baki, suka ce ba zai amfani ka, zama munafiki. Shine munafikan sabon sahabbai sai sahabbai ba sun furta kalmar shahada a baki, da su ake sallah, da su ake aikin haji, da su ake komai, amma a cikin zuciyarsu fa babu imani. Idza ja'a al munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Kaga nashhadu innaka, sun furta kalmar shahada ai. Wallahu ya'lamu innaka la rasul wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Cikin zuciyar babu shaidawa. Mun gana wannan yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. A baki za su ce a ashhadu an la ilaha illa wa annaka rasulullah. Abdullahi ibn Ubay bin Salul ya furta kalmar shahada, yana tare da manzon Allah, a baki ne amma a cikin zuciyar babu. To shi sa kafin a samu imanin kamil sai an samu al-i'tiqadu fil qalbi wa nutqu bil lisani wal amalu bil jawarih wujuban, sannan imani yake cika daidai. To sannan Bukhari da ya kawo wannan babin, da ya kawo wannan ayar na cewa tilka jannatu allati uristumuha bima kuntum ta'malun, wannan aljannar da za ku kuka gaje ta ne saboda wanda kasance kuna aikatawa. Malamai suka ce amma wannan babin da Bukhari yayi da ayar da ya kawo, za mu samu tangarɗa da wani hadisin da yake cikin Sahih Bukhari da Muslim. Yana Bukhari hadisi na 6463, yana Muslim hadisi na 2016.
Manzo Allah ya ce lan yadkhul jannata ahad, lan yadkhul jannata, lan yadkhul ahadukum aljannata bi amalihi. Manzo Allah ya ce babu wani a cikin ku da zai shiga aljanna dan aikinsa. Babu wani wanda zai shiga aljanna dan aikinsa ba, babu shi. Sahabbai suka ce hatta anta ya rasulullah, har kai ya annabin Allah ba za ka shiga aljanna da aikinka ba? Annabi ya ce hatta har ni ma aikina ba zai shiga da ni aljanna ba sai idan Allah ya lulluɓe ni da rahamarsa. To sai malamai suka ce ya za mu yi warware wannan ayar da Allah ya ce za ku gaji aljanna ne domin aikin da kuke yi. Fa rabbika nas'alannahum amma kanu ya'malun. Tilka aljannatu limithli hadha falyamal al'amilun. Allah yana cewa ana shiga aljanna da aiki. Aikin ka ne zai shigar da kai aljanna. Ga shi annabi hadisi ya kore. To sai malamai suka ce babu cin karo tsakanin ayar, babu cin karo da hadisin. An gane? Malamai suka ce abin da ake nufi na aikinka zai shigar da kai aljanna, da hadisin da manzo Allah yake nufi aikinka ba zai shigar da kai aljanna ba, shine malamai suka ce shigan farko aljanna tana da babbar ƙofa wadda hadisi cikin sahih Muslim ya nuna mana. Annabi ya ce zumratul ula, tawagar farko za su kama hannu da hannu haka, wanda ya riƙe wannan, wannan manzo Allah ya ce za su yi layi ɗaya, sai a buɗe musu ƙofa sai su shiga. Shine reception ɗin aljanna. Akwai ground floor, akwai ai aljanna benaye ne ko aljanna tabaqat wannan darakat, bene bene ce, sai an shiga wannan farfajiyar tukunna kowa zai tafi gidansa a benensa. To wannan ƙofar shigan farkon da kowa zai shiga, wannan ba wanda zai shiga sai wanda Allah na sarki ya ji kansa kawai. Har ma Ibn Hajar cikin Fathul Bari yake cewa Allah madaukin sarki ya karɓi aikin naka, karɓan aikin da Allah zai yi, kai sallah ya karɓa, kai azumi ya karɓa, kai aikin hajji ya karɓa, kai zakka ya karɓa, komai kai ya karɓa, wannan jinkan Allah ne. Jinkan Allah ne. Idan ba wanda zai yi sallah ka samu sallar shi babu wani damage a cikin ta, ko a wanda isa. Yasa manzo Allah yake cewa mutum zai yi sallah wala ya'bud illa tisfuha, wani ma bai kiyaye sallah ba sai 9 bisa 10, wani 7 bisa 10. Annabi ya ce har akwai wanda sallar shi ma zero ce. Azumin ka, manzo Allah yake cewa duk wanda ya azumi bai bar kaular zuwar amali bihi, bai bar ƙarya da aikin ƙarya ba, manzo Allah ya ce babu ruwan Allah da shi wasa, babu ruwan Allah da yunwarsa. Amma idan kai azumin kai ƙarya, kai kaular zur din, kai aiki da zur din, Allah zai za a yi wajen azumi za a yi cikin maka kayan azumi yayi ladan azumi ne babu ba. Yanzu da Allah ya ga dama sai ya ce azumin wajen nan ma kar a yi mata ciki. Yanzu da Allah ya ce an karɓi azumin naka amma babu ladansa, wannan ma jinkan Allah ne. Muna gane kuwa? Ibn Hajar sai yake cewa to yanzu wannan Allah ya karɓi aikin naka jinkan Allah ne. To wannan jinkan da Allah ya ma wajen karɓan aikinka shine ake nufi da ba wanda zai shiga aljanna. Idan Allah ya karɓi sallarka, ya karɓi azuminka, ya karɓi zakkanka, sanadiyar zakka da azumin da waye da aka auna, sai Allah ya ce ka shiga aljanna. Asali in ka kula ba aikin naka ba ne, jinkan Allah ne ya kawo aikin, aikin kuma ya sa ka aljanna. Kamar ka ce kenan jinkan Allah ne ya sa ka aljanna ba aikin naka ba. Ko mun gane kuwa? Ya fito? Wannan ce magana Ibn Hajar.
No.
To amma shi Nawawi cewa yayi a'a, farfajiyar aljanna farkon da kowa zai shigo, wani rahamar Allah ce kawai. Shi yasa ma kake ga filin hisabi manzo Allah ya ce idan aka taru a filin kiyama, Allah zai ce a je a shaci wasu mutane a filin kiyama sa su wannan ka ba a fara hisabi, a dara ta nan sai a ce a ku shiga aljanna, Allah ne ya muku rahama. Sai a sake dara ta nan sai ku shiga aljanna, a sake dara, haka za a yi ta dara mutane, a yi ta kwasan mutane ana sa su aljanna. Sai ‘yan mutane kaɗan za su rage, manzo Allah ya ce a kansu ne Allah zai yi hisabi. Yanzu wannan aiki sai ya sa su aljanna?
A'a.
Ba yake so ba, rahamar Allah ko ba rahamar Allah ba? To rahamar Allah shine abin da manzo Allah yake nufi. To amma ka ga yanzu rahamar Allah ta shigar da mutane aljanna. Mun gane? Nawawi ya ce in kana da zunubi ƙwaya ɗaya, kana da lada biliyan, Allah maɗaukin sarki ya bar ka shiga aljanna ya ƙyale wannan zunubin, rahamar Allah ce. Akwai wanda bai da zunubi ne? Babu shi ai. Kenan ko da akwai zunubi ƙwaya ɗaya, Allah ya maka alfarma kare ya kama ka da wannan laifin, ya bar ka shiga aljanna, to rahmar Allah ta zo. To amma da yake cewa shi sa ma Nawawi yake cewa da Allah ya ce uristumuha, ku gaji aljanna, aka ce ka gaji abu matabbaci ake su wurin baka. To shine hadisin manzala da yake cewa idan ɗayan ku ya shiga aljanna za ta iqra warattil wartaqi kama kunta turattilu fil dunya fa inna manzilata inda akhir ayatin taqra'uha. Sai a ce wani karanta Qur'ani, sai ka dinga ka ɗauko ayar Qur'ani ka kana tilawa, kana tilawa, inda hadda ka ta tsaya nan ne gidanka a gidan aljanna. Kaga wanda yake nuna maka kenan ba shiga aljanna aiki zai aiki ba, in an shiga aljannan samun gida ne aiki yake aiki. Karatun Qur'ani ka ba aiki ba ne, hadda ka ba aiki ba ne, Sai ta baka bene na 10, ni na sami bene ɗaya. Yanzu aikinka ya fi nawa saboda haddaka ta fitawa. To wannan ne fa ake nufi da shi sama nawa ya ce ku kula da karatun uristimuha aka ce, ba ce tilkal jannatu lati udkhuluha ba, a uristumuha aka ce. Bayan ku riga kun shiga sai aka to yanzu ku gaje ta dindindin babu fita, a nan aiki ne zai yi aiki. Amma shiga rahamar Allah, amma samun bene na kaza bene na kaza wannan kuma aikin ka ne. Ban gane ba san ko abin ya fito fili ba.
Ya fito insha Allah.
Hadisi na gaba. Hadisi Abdullahi bin Mas'ud. Ala sa'altu nabiyya sallallahu alaihi wasallam ayyul amali ahabbu ila Allah. Abdullahi bin Mas'ud yake cewa na tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa na'am.
Sa'altu
Hadisi Aba, okay, afwan. Hadisi Abi Zar. Hadisi 51 ba? Hadisin Abi Zar yake cewa sa'altu nabi sallallahu alaihi wasallam ayyul amali afdal. Na tambaya Annabi cewa wani aiki ne fa falala ne. Qala mazala sai ce imanin billahi. Yin imani cikakken gaskata Allah wa jihadin fi sabilihi da kuma jihadi domin tafa cikin tafarkin Allah. Qultu fa ayyu riqabu afdalu. Sai ce ya manzon Allah, to a cikin bayi kuma wacce ce idan zan iya ta falala ne? Qala Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa aglaha thamanan wa anfusuha inda aliha, wadda ta fi tsada kuma masu ita suka fi santa. Wasu malamai a nan sai suka ce a nan annabi ya faɗa abu biyu ne. Da ya ce ya manzon Allah a cikin bayi wacce ce idan zan yanta ta falala? Manzon Allah sai ya ce aglaha samanan, wadda ta fi tsada. Wasu malamai suka ce wadda ta fi tsada gaba ce daban. Wa anfusaha inda ahliha, wadda ta fi soyuwa kenan margubatu inda ahliha, wadda ta fi soyuwa a wajen masu ita shi ma gaba ce daban. Sai suka ce yanzu idan zaka saya in ba ka da bawa siya baiwa siya za ka yi ka yanta. Ba ka da baiwa, kana so amma ka samu falala bayan imani da Allah, falala ta bishin yanta bawa, sai kai so ka samu wannan falala to amma kai ba ka da baiwa. Yanzu idan kana so ka samu yanta baiwa mafi daraja, to shine ka samu baiwa da tafi kowace baiwa tsada. Wannan baiwar nawa? Ce 30,000. Wannan fa aka ce 40,000. Wannan fa 100,000. Wannan fa miliyan 1. To wadda tafi kowace tsada ka yanta ta shine aiki mafi tsada a bayan imani da Allah. Mun ji wannan? Wannan ce fassara ta farko. An fusa inda ahliha, kai ne ubangidan kana da baiwa. Wannan baiwa ta ce, wannan baiwa ta ce, ina da bayi mata guda 10, amma duk cikin bayin nawa na fi son wannan, na fi son ta, marhubatu, ina matuƙar santa sama da sanda nake kowace baiwa. To yanzu in yanta ta in bar waɗannan da ba su na fi so ba, shine wa anfusa inda ahli.
Na'am.
Wannan kaga ba siya za ka yi ba, baiwar ka ce wadda ka fi so din. Shi yasa ma wasu malamai suke cewa shine zai gaskata maka faɗin Allah da ke cewa lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba za ku samu aljanna ba har sai kun ciyar da abin da kuka fi so. To wannan baiwa ita ka fi so, to sai ka yanta ta. Amma Nawawi a cikin sharhin Sahih Muslim yake cewa duka ma zai waya zama magana ɗaya ce. Me yasa? Yace duk bai wanda ubannin gidanta suka fi santa, idan ka zo ka ce za ka saye ta, za su zuba ma kuɗi. Ko ba haka ba ne? Duk abin da mutum ya fi son sa, to yana sai da shi da tsada. In dai ko ubannin gidanta suna santa, to gaskiya san da suke zai sa ta yi tsada. To shine abin da Annabi ya ce aglaha samanan wa anfusa inda ahliha. In dai ubannin gidanta suna santa sosai, to fa zai sa fa kuɗin ta yi tsada. To irin wannan baiwar ka neme ta ka yanta ta, shine bayan imani da Allah ya fi komai daraja. Fanima? Allah sa an fahimta. So sannan Imam Nawawi ya ce idan muka ɗauki wannan gabar na aglaha samanan wa anfusaha inda ahliha, mufrada ce. Mun baiwa guda ɗaya ta magana, aglaha samanan anfusaha inda ahliha mufrada ce, kenan baiwa guda ɗaya ke magana ba mace. Sai su amma wani abu da muka riga muka sani shine idan yanzu kana da kuɗin da zaka sayi baiwa guda ɗaya, wannan ka zo ka taya sai aka ce maka 200,000 ne kuɗinta.
Sai kawai ka ji ga wani na bugawa bayansa guda biyu mata ƙararrawa cewa waye zai siya bayan nan mata guda biyu, dukansu biyu ma a 200,000. Da wanda ya sayi baiwa ɗaya 200,000 'yanta, da wanda ya sayi bayi guda biyu 200,000 'yanta su. Dukkan malamai sun yadda wanda ya siya bayi guda biyu ya 'yanta su ya fi lada akan wanda ya siya guda ɗaya 'yanta ta. Saboda ai manzo Allah ya ce baiwa guda ɗayan ka 'yanta ta, gaban jikinta 360 nan Allah kai ma ya 'yanta ka daga ya 'yanta gabanka daga wuta. Bai wadda idan ka rasa guda biyu sai ƙwaya ɗaiɗai za ka nema, to a nan ne wannan hadisin ke tasowa. Amma idan za ka samu guda biyu a madadin guda ɗaya, to ka sayi guda biyu shi ya fa aka ka sayi guda ɗaya. Annabi ya faɗi guda ɗaya ne saboda galibi mutane ɗaya suka fiye siya ba guda biyu ba. Allah ya sa mun gane. Sannan hadisi na 52. Ok, kultu sai na ce, kultu fa in lam af'al, nace ya manzo Allah kuma idan ban yi ba zan iya wannan ba fa. Qala sai ce annabi ya ce to inu sani'an aw tasna'a li afraqa. Manzo Allah ya ce to inu sani'an, ka ne ka taimaki talaka ko kuma ka taimaki ma'abocin iyali, ko kuma aw tasna'a li afraq shine ka taimaki wanda bai da sana'a. Shine bambanci, mun gane? Ka taimaki talaka mai iyali ko kuma al-akhraq shine ka taimaki wanda bai da sana'a. Asani shine yana da sana'arsa, ka taimake shi. Idan ba za ka taimake, idan baka samu damar taimakon mai sana'a ba, to ka samu wanda bai da sana'a ka taimake shi. Mutum ne guda biyu a wajen, wannan mai sana'a in taimake shi. Yanzu wannan misali a ce yana sai da kayan gwanjo, jarin shi amma yayi ƙasa duk bai wuce 10,000 ba, kaga yana da sana'a dama ba, sai in ɗauki 30,000 ko 50,000 in ce mishi wani ka gashi ƙara a jarinka. Yanzu hankalin mutane bai fi zuwa kansa ba, hankalin mutane ya fi zuwa kan wanda yake da sana'a kan wanda bai da sana'a. A yanzu wannan bai da sana'a, za a ga hankalin mutane za a ce in na bashi kuɗin ma kashewa zai yi, in na bashi ma cinyewa zai yi. Gwanda wanda yake ɗan gwagwarmaya, an gane, yana ɗan fafutuka a rayuwa, gwandan taimake sa tunda yana son yabon kansa, an gane. To hankalin mutane amma ya fi zuwa kan mai sana'a, amma kuma wannan shi ya fi kamata a taimaka saboda shi ya fi buƙatar a taimaka masa. To amma hankali bai fi zuwa kan shi, manzo Allah ya kawo shi a fari. Allah ya sa mun gane wannan hadisin. Manzo sai yake cewa qala in lam af'al, ya ce ya manzo Allah idan wannan ma ban samu dama ba. Qala sai manzo Allah ya da an-nas min ash-shari,